Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, wallafar Jamila Umar Janar. Dr. Saulawa da 'ya'yansa sun ma Maryama kara don abin arziki sai wanda ya gani. Musamman ma Alhaji Usman da matansa sun fi kowa rawan gani. Haka da 'yan gada suka zo suna suka koma da faɗan irin ɗimbin karamci da dattako irin na iyalan Dr. Saulawa. Gwaggo Halima ma bayan suna ta koma ita ma da 19 na arziki. Tana ta godiya. Aka bar Maryama da 'yarta Halimatu Sadiya, wacce ta ji tudu biyu, sunan Gwaggo Halima kuma sunan Baba Atine na gaskiya. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah, Zaina na da wata 6 a duniya, Nena ta haifi 'yarta mace wacce ta ci sunan Zafira. Bayan haihuwarta da kwana 50 ita kuma Umman Zarina ta sauka, wannan karan ma namiji ta samu, ya ci sunan Malam Umar, suna kiran shi Faruk. Kamar dai yadda tsarin yake, Nena uwar maza ta ja nata, ita ma Umman Zarina uwar mata ta ja nata. Tunda lokacin Zarina ta girma, suna cikin shekaru na 10 da haihuwa, sai tattalin ya koma kan Zafira. Yadda kuka san kwai haka Umman Zarina ke ji da Zafira, kamar tsoka ɗaya a miya. Zan kuwa da ƙarfi da yaji ya zama ɗan sashen Maryama saboda Zainarsa. Reno kuwa tare suke yi da Maryama, tun baya iya ɗaukanta har sai da ya iya, haka zai zauna yana ta mata wasa. Tun kafin ta isa cin abinci Zan ya fara bata kayan zaƙi. Ko iyayen nashi na faɗa, Maryama takan yi murmushi ta ce su ƙyale shi mutum da matarsa, saboda haka ma ta riga ta gane shi, da ta ji muryar shi za ta fara wuntsula ƙafa tana dariya irin na jarirai. Yana ɗaukar ta kuma shi kenan, haka za su yi ta rigima da Zarina kan sai ya bata ta ɗauke ta. In kuma aka ci sa'a ya bata, Zarina na ɗaukar ta sai ta fara kuka, sai Zan ya fara dariya. Haddir dai yana gefe, shi bai ma cika cewa zai ɗauka ba, ganin yadda Zan ɗin ya mamaye komai, sai dai ya yi ta Zarina dariya, ita kuma ta ji haushi ta fara kuka. Maryama ce mai raba faɗa ta kuma shiga ciki ta yi alƙalanci. Shekaran Halima 1 da watanni Maryama ta ƙara samun ciki, sai dai kuma ya zo da matsala. Tunda ta yi ta ciwo sai da aka je asibiti, nan aka gano tana da kansan mahaifa. Hankula suka tashi barin ma Abdullahi, amma Dr. Saulawa da Alhaji Bashir suka yi tsaye sai da aka yi mata aiki ta ji sauƙi bayan an fitar da wancan cikin. Dalilin wannan ciwon sai ɗawainiyar Halima ya koma hannun Umman Zarina, tunda Allah ya ɗora mata ƙaunar yarinyar ta haɗa su ita da Zafira tana rainon su tare da Zain na taya ta, domin da ƙyar ma ya bari Umman Zarina ke ɗaukan Halimar har ta goya ta. Ganin Mama Maryama ba ta da lafiya ne shi yasa. Bayan ta ji sauƙi ma hakan bata canza zani ba, sai dai in tana kuka a kai ta Maryama ta bata nono a maida mata ita. Cikin ikon Allah ba daɗewa Maryama ta sake samun wani cikin, wannan karan da sauƙi abin. Sun dai koma asibitin an yi gwaje-gwaje aka tabbatar da Maryama za ta iya haihuwa ba matsala. Da haka ta ci gaba da rainon cikinta, gefe ɗaya kuma ɗawainiyar Halima yana hannun Umman Zarina. Cikinta na shiga wata na 6 ta yaye ta, ta damƙa ma Umman Zarina ita, wacce ake ma laƙabi da mai rainon 'yan biyu, sakamakon Zafira akwai girman jiki har ta kamo Zaina a girma. Ita har ta fara takawa, Halima ɗin ce take ta rarrafe. A cikin wannan yanayin ne wani al'amari ya faru wanda iyalan Dr. Saulawa suka kasa mantawa da shi. Shine wata ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 na dare, 'yan fashi suka shigo gidan Alhaji Bashir da manyan makamai. Lokacin da suka shigo gidan, Abdullahi ya tashi gaban gate ya shiga gidan wajen Maryama, dama haka yake yi sai asuba kuma yake dawowa. Duka ya kulle gate ɗin, haurowa suka yi suka shigo kamar wasa, dama tun da ya shiga ciki bai kwanta ba. Alwala ya ɗauro ya fara sallar nafila, ya kai raka'a na biyu ya ji motsin takun ƙafafu. Da sauri ya sallame ya ɗauki fitilarsa da sandansa zai fita, sai Maryama ta farka, ganin zai fita ya sa ta tambaye shi, sai ya ce mata yana zuwa. Ya fita da sauri, yana fita kawai ya ci karo da wani ƙaton mutum cikin baƙaƙen kaya, ya haske shi da fitila yana tambayar waye, kafin ma ya ji wani abu daga bayansa ya ji an sakar mai harsashi, nan take ya faɗi matacce. Jin wannan ƙaran harbin shi ya rikita Maryama, ta fito da gudu ga ciki tana kuka, ita ma nan take wani ya sakar mata harsashi a ciki, ita ma ta faɗi ba rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ahali sun ga tashin hankali ƙwarai. Yan fashi sun shiga har sashen Alhaji Usman, ba su dai kashe kowa ba, amma sun karɓi kuɗaɗen da ya dawo da su daga tafiya, yana shirin washe gari zai kai banki, sai kuma ɗan kunnayen zinaren su ne da wasu kuɗaɗen da ke hannunsu suka yi ma Alhaji Usman dukan tsiya sai da ya suma, kana suka tafi.
Su Nene suka ruɗe sai kuka, ga su Zan sai kuka suke na tashin hankalin Umman Zarina. Ita ta yi hausan kiran wayar Dr. Saulawa. Tana kuka tana gaya mai halin da suke ciki. Cikin tashin hankali shi da Hajiya Mama suka nufo gidan, domin dama kaf anguwan ba wanda bai ji ƙaran harbi biyun da suka yi ba. Abin tsautsayi, suna zuwa gidan suka ga gate a wangale, hankalinsu ya tashi. Ai ba su ruɗe ba sai da suka ga gawan Maryama da Abdullahi kwance a farfajiyar gidan. Sai zuciyoyinsu suka raurana, idanuwa suka zub da ƙwalla. Su Nena sun ruɗe matuƙa, ga halin da suke ciki, ga mutuwar Maryama da mijinta, sun rasa ina za su tare hawayensu wanda ke zuba ba kama hannun yaro. Ganin Alhaji Usman baya cikin hankalinsa ne yasa aka tattara shi zuwa asibitin Dr. Saulawa. Ya kira 'yan sanda suka zo suna ta binciken gawar su Maryama. Abin gwanin ban tausayi, Hajiya Mama kuwa ta ruɗe sai kuka take. Tsakanin ita da su Nene an rasa mai bama wani haƙuri. Sai da 'yan sanda suka gama bincikensu kana suka tafi da cewar insha Allahu za a kama 'yan fashin da suka yi wannan aikin. Sai a lokacin Dr. Saulawa ya iya kiran can gada su ma ya sanar da su wannan mugun labari, faɗar irin tashin hankalin da suka shiga. Mota guda suka yo suka zo, Gwaggo Halima da Hajiya Mama suka yi ma Halima wankan gawa, yayin da wasu mazan daga gada suka yi ma Abdullahi wankan gawa, aka sallace su zuwa gidansu na gaskiya. Allahu Akbar. Duka da su Bashir aka yi sallar gawan domin duk sun zo. Hannatu ne kaɗai bata zo ba, amma Rukayya ita ma ta iso. Tuni zukata suka raurana, sai ma in ka tuna da ciki Maryama ta koma ga Allah, ga 'yarta ƙarama wacce ko shekara 2 bata gama kaiwa ba. Sai ka ga yadda Zan da Zarina da Haddir suke kuka kamar ransu zai fita. Duk da suna yara sun fahimci Mama Maryama da Abdullahi sun tafi, tunda Hajiya Mama ta gaya musu sun tafi inda ba dawowa. Umman Zarina goye da Zafira, Zain kuma ya kama Halima ya kankame yana kuka, abin gwanin ban tausayi. A nan gidan Alhaji Usman aka yi karɓar gaisuwa, duk da shi yana asibiti sai da aka yi uku ya dawo gida domin ba laifi ya daku. Allah ya sa ba karaya sai gocewar ƙashi. Shi kanshi ya yi kuka, zuciyar shi ta raunana da wannan mummunar ƙaddarar da ta faɗa musu. Sai da aka yi bakwai kana 'yan gada suka yi shirin komawa, nan Gwaggo Halima ta ce a bata Halima ta tafi da ita ta riƙe ta. Bayan Maryama ba ta da kowa, duka iyayensu sun rasu, su bata ita ko in ta ganta za ta dinga tunawa da ita. Da farko Dr. Saulawa ya karɓi roƙonta, ya ce Umman Zarina ta haɗo ma Halima kayanta ta ba ma gwaggwanta ta tafi da ita. Umma sai ta fara kuka tana roƙon ita ma a bar mata. Ashe Zan ya lura da sanda Gwaggo Halima ta karɓi Zainarsa, sai ya fara kuka yana ƙoƙarin son karɓarta. Duk yadda aka yi tunanin abin ya wuce wasa. Dr. Saula ya ba ma Umman Zarina haƙuri, ya ce ta bar ma Gwaggo Halima riƙon Halima tunda ita ga Zafira ma tana raina. Haka nan ta haƙura, tana ji tana gani ta haɗo kayanta ta ba ma Gwaggo Halima. Da ƙyar aka riƙe Zain wanda ke kuka yana birgima kan ba za a tafi da Zainarsa ba. Ganin har Gwaggo Halima ta shiga mota sai numfashinsa ya fara ɗaukewa, kafin ka ce kwabo ya suma. Wannan dalilin shi ya hana Gwaggo Halima ta fasa tafiya da Halima. Ta sauko ta damƙa ma Umman Zarina ita. Tana kuka tana faɗin, na ga soyayya da ƙaunar Halima a idanun wannan yaron tun ranar da ta zo duniya, ba zan so na raba wannan ƙaunar ba. Ga ta Hajiya Fatima, Allah ya baki ikon riƙe ta da amana. Ba wanda bai yi kuka ba a wajen, sai Zan kuwa yana farfadowa da ya ga Zainarsa sai ya karɓe ta ya rungume ta yana ta kuka. Zarina da Haddir ma suka taru kusa da shi su ma suna kuka. A haka 'yan gada suka koma can garinsu da ɗacin mutuwar Maryama da Abdullahi. Haka Halima Zaina ta tashi ta ganta a hannun iyayen riƙonta, musamman Alhaji Usman da ya kasance kamar uba gare ta. Umman Zarina ta zama tamkar uwa da ta haife ta da cikinta saboda yadda take nuna mata ƙauna. A lokaci ɗaya suka taso su uku, Halima, Zafira da Umar Faruk, duk da ta girme su da wasu watanni sun kamo ta girma. Tunda ita haka Allah ya yi ta mai ƙaramin jiki ce. Tunda Halima ta fara wayo ta fara cin karo da matsanancin ƙauna da soyayya da Zan ke nuna mata tun yana lokacin ƙuruciya. Shi yasa ta fara buɗe ido da shi. Duk gidan bayan Umman Zarina, Halima bata yarda da kowa ba sai Zan. Ko makaranta da ƙarfi da yaji aka saka su, suna da shekara 2 da wani abu, ba su cika 3 ba, saboda kukan da take yi duk sanda Zan zai tafi makaranta ya barta. Wannan dalilin yasa Alhaji Usman ya saka nursery section saboda dai Halima da Zan su kasance waje ɗaya. Hakan kuma ba ƙaramin yi ma Zan ɗin daɗi yayi ba. Ko a can makaranta da ya samu faraga sai ya leƙa ajin su Halima. Lokaci ƙalilan su kansu 'yan makarantar suka shaida Halima Zaina 'yar gata ce kuma ta gaban goshi a wajen Zain.
Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah, yau da gobe bata bar komai ba, gashi har su Zain sun kammala secondary school ɗinsu lokacin Zain na da shekara 19 a duniya, shi da Zarina da Haddir, a yayin da ita kuma Zainab take cikin shekara na 9 a duniya, ita da su Zafira. Zuwa lokacin kuma abubuwan duk sun ƙaru, an samu ci gaba sosai ta ɓangaren haihuwa. Nena ta ƙara haihuwar 'yarta mace mai suna Zainab, wacce tsakaninsu da Halima ba nisa. Sai Umman Zarina ta ƙara yin Bashir wanda suka kira Junior. Sai na ƙarshen Allah ya bata 'ya mace wacce ta ci sunan Saudat. A yayin da kuma Bashir wanda suke kira da Baban Kaduna, bayan Sadiq ƙarami, sai kuma Amina wacce suke kira Hajiya, sai ƙaramin su Muhammad Amin, suna kiran shi Amin kawai. Aliyu kuma wanda suke kira Daɗin Abuja, kuma bayan Hamdiya ta ƙara haifar Walida da kuma Lauratu. Yayan su Inna Ruƙayya ta Kano da na Inna Hannatu ba wacce ta yi aure, da yake 'ya'yan nasu suna karatu mai zurfi ne. Zuwa lokacin kuma girma ya fara kama Dr. Abubakar Saulawa, sai ya damƙa ragamar komai a hannun 'ya'yansa. Asibitinsa kuwa ba ko da yaushe yake samun zuwa ba, sai dai ya damƙa amanar komai a hannun amintattun likitocin da ke asibitin suna aiki. Sai kuma burinsa kan jikokinsa guda biyu, Haddir da Zain, waɗanda suka ce za su karanci aikin likitanci amma kuma ɓangare daban-daban. Wannan abin ya fi komai yi mai daɗi. Farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa, yana ji a cikin ransa ko a yau ya faɗi ya bar duniya, Allah ya cika mai burinsa. Halima ta taso ba a hannun iyayenta ba, amma babu abin da ta nema na rayuwa ta rasa. Umman Zarina, Nene, Zain da Alhaji Usman kowa santa yake, kada Hajiya Mama ta ji labari. Da Dr. Saulawa wanda jikokinsa ke kiransa Alhaji Tsoho. Har duka 'ya'yansa su ma tabbata girma ya kama shi har ya fara farin gashi. A shekarun Halima 9 a duniya ta fahimci tsananin son da Zain yake mata, domin tun kafin ta kai haka komai nata Zain ne. Tun tana 'yar shekara 2 tare suke kwana, shi ke bata abinci a baki, ya yi mata wanka, komai shi yake mata. Ko su Nene sun ce ya bari sai ya saka kuka, dole suka ƙyale shi. Ita ma ta buɗe ido da wannan ƙaunar nashi ne da Allah ya saka mai tun tana cikin mahaifiyarta. Tun tana 'yar shekara 5 a duniya Zain yake kiranta da first love ɗinsa. Ita ma kuma sai take kiran shi da haka. Duk wanda yake cikin wannan ahalin ya shaida wannan ƙaunar da ke tsakanin Halima da Zain. Sai da Zain ɗin ya fara mallakar hankalinsa ne ya kai matakin shekara 14. Umman Zarina ta hana shi kwana ɗaki ɗaya da ita saboda halin rayuwa. Da farko ya nuna fushinsa, sai da maganar ta kai kunnen Alhaji Tsoho ya kira shi ya mai magana, kana ya haƙura Zainarsa ta daina kwana da shi. Shaƙuwa ce wacce ba ta da ƙarshe ta shiga tsakaninsu, in ɗaya bai ga ɗaya ba, ba kwanciyar hankali, in ɗaya na kuka ɗaya zai fara ne. Komai nasu dai ɗaya ne, in ɗaya ya samu abu to ba zai iya ci ba sai da ɗaya. Na ƙara girma tsakaninsu, ƙaunarsu ga juna na ƙara tasiri a cikin ransu. Kuma duk wanda ke tare da Zain dole ya san labarin Halima matarsa, ko da mutum bai taɓa ganinta ba. Haka islamiyyarsu da suke zuwa, sai da hukumar makaranta ta kawo ƙarar Zain kan yana zuwa ajin su Halima yana ɗaukan ta zuwa ajinsu, baya barinta ta yi karatu. Dalilin haka Umman Zarina ta saka aka cire Zain ɗin da Haddir da Zarina, aka sauya musu islamiyya saboda Zain ya samu kwanciyar hankalin yin karatu. Shi ma ɗin dai sai da aka sha fama da shi kana ya haƙura, amma da ya ce ba zai bar makarantar ba sai dai inda aka mai da su ɗin su koma tare da Zainarsa. In homework aka bata a makaranta shi ke koya mata komai, in bata gane ba kafin ta fara Umma magana shi za ta fara nema, dama gashi da ƙwaƙwalwa. Zain irin yaran nan ne masu kaifin ƙwaƙwalwa da ƙoƙari, ita kaɗai yake koya ma karatu. Zarina ta yi ta jin haushi, shi kuwa Haddir baya damuwa, tunda ma shi kaf abokansa na makaranta sun san da zaman Halima a matsayin matar da zai aura in ya girma ya gama karatu, saboda ko da yaushe ko ina ya zauna bai da labari sai nata. Allah ya riga ya dasa wannan ƙaunar juna a tsakaninsu. Lokacin da suka yi kandi, Zain yana gida, tunda ba tare da sanin su ba aka yi musu cuku-cukun fita abroad su ɗora karatunsu. Zarina kuma Alhaji Tsoho ya hana, ya ce ta zauna a gida Najeriya ta yi karatunta. Zain ya gama sakan kan cewa ATBU Bauchi zai yi saboda baya son nisa da Zainarsa. Sai da ya kuma ya ga saɓanin hankalinsa, domin sai da komai ya kammala suna gab da tafiya shi da Haddir suka tsinci labarin. Haddir kaɗai yake ta murna banda Zain, wanda ya fara cewa shi ba inda za shi saboda Zainarsa. Tun ana ɗauka wasa ne har aka ga da gaske yake. Ganin ya ce shi ba za shi ba ya sa baban Kaduna ya zo har gida yana ta yi mai faɗa, daga baya kuma ya koma lallashi. Amma sai da aka yi mai alƙawarin da ya dawo bayan ya gama karatunsa za a ɗaura masa aure da Zainarsa. Kana ya yarda.
A kwanakin da suka rage musu na tafiya duk ɓata su yayi wajen sallama da Zaina da kuma ɗaukan ma juna alƙawarurruka da kuma sharaɗe-sharaɗe da ba wanda ya sani sai shi sai ita. Duk da tana da ƙarancin shekaru, amma ai ta san mai santa, ta kuma shaƙu da shi. Ta yi kuka sosai lokacin da za su tafi, amma sai ya lallashe ta da faɗin ta tsaya ta yi karatu da kyau, in ya dawo zai tafi da ita bayan an ɗaura musu aure su je can su zauna. Allah sarki rayuwa. Suna makarantar ranar wata Talata jirgin su Zain da Haddir ya ɗaga zuwa London. Ta Abuja ya tashi, inda suka samu rakiyan Daddyn Abuja da Momi Ikilima. Sai Zarina wacce ta sha kukan rabuwa da 'yan uwanta. Wannan shine karo na farko da za su rabu da juna tun bayan haihuwarsu. Ita ma ɗin tafiyarsu ba daɗewa ta tattara zuwa Zaria, inda ta fara karatunta a aikin jarida wato Mass Comm a nan cikin ABU Zaria, cike da kewar 'yan uwanta waɗanda suka riga suka zama jinin jiki. Haƙuri kawai take tunda daman ko ba karatu akwai aure wanda dole zai raba. Sai bayan tafiyarsu su Umma da Nene suka fahimci yadda shaƙuwa ta yi mugun shiga jikin Halima, domin kwana take kuka tana kiran sunan Zain. Dalilin haka sai da ta yi zazzaɓi har da kwanciya a asibiti. Da aka sallamo ta sai ta koma shiru-shiru ba ta magana, sai dai ka ganta ta zauna ta yi tagumi kawai. Can kuma sai ta fara kuka, sai a hankali a hankali. Ganin Zafira da Faruk suna ƙoƙarin janta a jiki saboda ta saki jikinta, da ita kanta Umma da Abba waɗanda ba sa son ganin damuwarta. Da aka yi hutun makaranta, wannan shine karo na farko da ta je Gada ta yi musu sati 2 ta dawo, domin lokacin da Zain yana nan baya barin ta je ko ina, in ma Abba ya matsa da ƙyar yake yarda su je da ita ta yi kwana ɗaya su dawo. Gwaggo Halima ta gaji da mitanta ta zira ido, amma bayan tafiyar Zain sai Alhaji Tsoho ya ce ta je can ta yi musu hutu saboda 'yan uwa su ganta. Ko da ta je ɗin bata wani sake ba, duk da ta san su ne dangin mahaifanta, amma kuma rashin Zain a gare ta tamkar wani gibi ne na rayuwarta. Rayuwar Haddir da Zain a jami'ar Oxford University London ta sha bamban, domin dama ko a halayya na yau da kullum suna da bambanci. Haddir mutum ne mai mugun zuciya kuma so silent, gashi bai cika shiga shirgin mutane ba. In ka gan shi ya sake to da ɗan uwansa Zain ne. Duk da ba abu ɗaya suke karanta ba, shi Zain yana ɓangaren gynecologist ne, a yayin da Haddir ke ɓangaren pediatric. Amma yanzu suna haɗe ne, sai tafiya ta yi tafiya ne kowanne ɓangare zai ware kanshi. Tun zuwan su makaranta su daɗe ba, sunan Zain Usman Abubakar Saulawa ya yi fice saboda zamowarsa ƙwaro a ɓangaren ƙoƙari. Shi kanshi Haddir ya sani bai kama ƙafarsa ba. Dalilin haka ya samu tarin masoya da abokai, kana kuma gashi handsome, matashin yaro mai ƙoƙari, nan da nan ya shiga ran maza da mata. Kafin ka ce me Zain ya shiga clique na mata da maza ba adadi, tunda gaskiya Haddir ya fi shi irin wannan kamewar, amma shi Zain yana son rayuwa da jin daɗi. Tun farko sai da Haddir ya mai magana ya mai da hankali ga abin da ya kai su, amma Zain bai ji ba. Sai ma ya yi biris da maganar Haddir ɗin, yana ganin ai shi karatunsa ba zai hana shi jin daɗin rayuwa ba. Ganin haka ya sa Haddir ya fita batun shi, saboda karatunsu ba ko da yaushe suke samun kiran gida ba, sai bayan wasu satuttuka. Dama shi Zain ba da wanda yake waya sai Halima. Waye da keki, kina cin kaza, kin yi kuka, Umma na baki madara? Tambayoyi dai ga su nan, sai ta rasa wanda za ta amsa mai a ciki. Dama shi yana kiran gida ne saboda ita, domin duk duniya bayan iyayensa ita ce a gabansa kuma a ransa. Ko a can London za ka yi mamakin yadda sunan Halima ya yi fice. Sau tarin abokan Zain Turawan suna mai laƙabi da Zaina Zain. Kuma yana jin daɗi, baya jin kunyar ya ce musu matarsa ce da zai aura da zarar ya gama karatu ya koma gida. Shi ba mutum ba ne mai ajiye sirri, a'a. In dai ya haɗu da kai ko na wuni ɗaya ne, dole ka shaida wace ce first love a wajen Zain. Ba Dina ce sanadiyar lalacewar Zain ba, ita Dina daga baya ta zo makarantar domin Zain na gabanta da shekara ɗaya, sai aka ci sa'a kuma duka kwas ɗaya za su karanta. Zain yana da sakewa da mutane, both mata da maza, saɓanin Haddir da ke kamewa da kuma daraja mutunta gidansu, da kuma tarin nasihun iyayensu har ma da gargaɗin Alhaji Tsoho gare su na su tsarkake zuciyarsu, su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kai su, amma Zain ya watsar da wannan. Farkon abin da ya fara kai shi ga kusantar zina shine biye wa matan Turawa wanda muke da bambancin al'adu da su da kuma addini. Tun zuwan Zain makaranta yayi 'yan mata da ƙawaye mata waɗanda bai san iyakarsu ba. In suka ce suna son shi baya taka musu birki saboda sheɗan ya saka mishi sha'awar su. Ba son su yake ba, Zainarsa kawai yake irin wannan son.
Da wannan abin ya sa yakan ƙyale su ta bashi har ma su yi hugging ɗin shi. Baya damuwa tunda ya gani a nan duk normal ne. Dalilin fara aikata zinarsa ta farko suna shekara na biyu a London ne. Wata ƙawarsa Gloria, Baturiya ce 'yar ƙasar London ɗin ce. Ita ma karatu ya kawo ta makaranta. Tun ganin farko da ta yi mai ya shiga ranta, ta dinka neman kusanci da shi. Da yake ba shi da wuyar sakewa, nan da nan ya saki jiki da ita, suka shaƙu, suka zama ƙawaye, suna fita yawo tare da zuwa wurare da dama. Kwatsam ranar da ta gayyace shi gidanta cin abincin dare, wato dinner, da ya nemi Haddir ya zo su je, ya ce ba za shi ba, sai ya yi fushi ya tafi shi kaɗai. Ashe ta shirya mai ranar maganin ƙarfin sha'awa, ta saka ma Zain a lemo ya sha domin ya biya mata buƙatunta. Tunda ta yi ƙoƙarin hakan ta kasance, amma kuma shi Zain ɗin baya son hakan. Ranar Zain ya yi zina da Gloria, kuma abin takaici ma ba shi ne ya fara sanin ta ba. Ranar a gidanta ya kwana. Bayan komai ya lafa, ya shiga nadama abin da ya faru, yana kuka, ya yi mata kaca-kaca. Suka rabu. Ko da ya koma gidan da iyayensu suka kama musu, shi da Haddir baya cikin nutsuwar dama, bai da riƙe abu a ran shi. Yana komawa ya kwashe komai ya gaya Haddir, suka zauna suka ci kukansu tare. Haddir ya ta yi ma Zain faɗa, kuma ya yi mai alkawarin rufe wannan sirrin ba wanda zai ji. Bayan shi Zain ɗin ya mai alkawarin zai guji ƙara faruwan hakan. Kamar gaske Zain ya fitar da kansa cikin wani sashancin makaranta, ya koma ya mai da hankalinsa kan karatunsa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janar. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.